Gwamna Inuwa Yahaya na Gombe tare da wasu gwamnoni na APC sun kai ziyarar gaisuwar sallah ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rahoto ya nuna cewa ziyarar ta gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar gwamnonin APC, Sanata Hope Uzodinma na jihar Imo. Gwamna Uzodinma ya ce ziyarar na nuni da girmamawa, biyayya da kuma goyon bayan da jam'iyyar ke ci gaba da baiwa tsohon shugaban ƙasar. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya CON tare da wasu gwamnonin jam'iyyar APC sun kai ziyara ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Rahotanni sun tabbatar da cewa gwamnonin sun ziyarci Buhari ne a gidansa da ya koma a jihar Kaduna. Mai magana da yawun gwamnan jihar Gombe Ismaila Uba Misili ne ya wallafa yadda ziyarar ta gudana a wani sako da ya wallafa a Facebook. Shugaban ƙungiyar gwamnonin APC, Sanata Hope Uzodinma na jihar Imo ne ya jagoranci tawagar da suka gaishe da Buhari biyo bayan kammala azumin Ramadana. A cewar gwamna Uzodinma, sun je ne don nuna girmamawa da fatan alheri ga Buhari tare da taya shi murnar kammala azumi lafiya da kuma komawa Kaduna da zama. APC na girmama Buhari, in ji Uzodinma. Hope Uzodinma ya bayyana cewa ziyarar ta nuna irin haɗin kai da shugabannin jam'iyyar ke da shi ga jagoran da ya riƙe Najeriya cikin gaskiya da riƙon amana. Gwamnan ya ce, ziyarar da muka kai ba wai ta gaisuwar sallah kaɗai ba ce, alamar girmamawa ce da kuma tunawa da ƙoƙarin da Buhari ya yi wajen tabbatar da shugabanci na gari a lokacinsa. Jerin gwamnonin da suka halarci ziyarar baya ga gwamna Inuwa Yahaya da Uzodinma, sauran gwamnonin da suka kasance cikin tawagar sun haɗa da na jihohin Kaduna, Kwara, Nasarawa, Ebonyi, Kebbi, Edo, Kogi, Ondo, Ekiti da kuma Benue. Sauran manyan da suka halarta sun haɗa da mataimakin gwamnan jihar Jigawa da ministan tsare-tsare da kasafin kuɗi tare da wasu manyan jami'an gwamnati na jam'iyyar. Martanin Buhari kan ziyarar gwamnonin. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karɓi tawagar da hannu biyu, sannan ya nuna godiya da jin daɗinsa game da ziyarar gwamnoni da manyan ƙusoshin jam'iyyar APC. Ana ganin ziyarar ta ƙara tabbatar da ci gaba da girmama tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da APC ke yi yayin da wasu 'yan jam'iyyar suka sauya sheƙa. Maganar jam'iyyar SDP kan sauya shekar Atiku da Obi. A wani rahoton kuma kun ji cewa jigo a jam'iyyar SDP kuma wanda ya yi mata takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata ya ce akwai manyan 'yan siyasa da za su shiga tafiyar. Adewale Adebayo ya nuna daga cikin manyan 'yan siyasar akwai tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da Peter Obi. Dama dai an daɗe ana raɗe raɗin cewa za su koma SDP tun bayan da aka ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya koma jam'iyyar.